Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum. Yanzu kuma ga mun zo wani waje ne nan kuma inda ake raba kayan marmari ne, nan kuma gaba ɗaya ake rabawa. Yanzu mun zo mun tarar sauran abubuwan da ake rabawa irin su kankana, irin su lemo sun ƙare, amma dai yanzu gashi nan ana rarrabawa mutane apple ne. Gashi nan nima na je na karɓo nawa, ina ci ni da sauran abokan aiki na, duk ga nan su ma kowa ya samu nasu. Ga sauran mutane nan suna amsa. Shi wannan mawkif ɗin sunan shi Mawkibul Hadara Ibn Abul Fadl al Abbas. Ɗaya daga cikin wurare ne wanda aka tanadar domin dan su raba wa maziyarta Imam Husaini abubuwan buƙata da ake so. Ga sunan can ciki ma an ka duba, an kuka duba, duk ga sunan a can ciki. Kuma a lokaci guda gashi nan kuma ana shiryawa mutane abinci kafin a gama haɗawa, shine ake raba musu kayan marmari domin dan su samu su taɓa. Kowa ana bashi. Kuma dai gashi nan ma wani abun mamaki shine yanzu da za a baka guda ɗaya sai ya faɗi, to insha Allah shi dai wannan ba za a ɗauka a gyara ba, sai dai a sa shi a cikin bola, saboda kamar alamar abun ya wadata sosai, kuma ba turere ne ake yi a karɓa ba, ana karɓa ne cikin natsuwa. Gashi nan kowa yana karɓa a cikin natsuwa ba tare da wani tashin hankali ba. To ga wani nan shi ma ya haɗa kayansa shi ma na marmari, gashi nan shi ma zai kai inda zai rabar. Ga su nan kayan marmari ne kala kala, za a kai su inda shi ma za a raba kamar yadda ake raba sauran mutane. Nan gefe guda kuma gashi nan shayi ne, ga kuma wannan za ku ganta kamar jarirai ko manyan mutane. Kankara ce ake yin ta a wani wuri da za mu je nan gaba mu nuna muku inda ake yin kankara ɗin. Nan wannan kankarar ana ɗaukanta ne ana sa ta a cikin abubuwa wanda za a sha masu sanyi, saboda akwai mutanen da suke buƙatar sanyi saboda.